Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
Lahadi ta biyar a lokacin azumi. Karatunmu na farko daga littafi Ishaya Sura 43, aya 16 zuwa 21. Karatunmu na biyu daga wasiƙa Bulus manzo zuwa Filipiyawa, Sura 3, aya 8 zuwa 14. Bishara daga hannun Tsarkaka Yahaya, Sura 8, aya 1 zuwa 11. 'Yanuwa, bari mu fara wa'azinmu a ranar ta yau na Lahadi ta biyar a lokacin azumi a cikin suna Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. Ubangiji ya kasance tare da ku. 'Yanuwana, a cikin Yesu Almasihu, a cikin bishara a ranar ta yau, mun ji yadda aka kawo ma Yesu Almasihu wata da tana yin zina. Yaya za a kama Ubangiji mutum ɗaya, ko yaya za a kama mutum ɗaya da sun yi zunubin zina? Ba mutum biyu ba ne suna yin zina din? In dai haka ne, za mu tambaya, ina namiji din? In ya gudu ne, ba za a iya bi shi a kama shi ba? Domin me na mata din kaɗai ne an kawo wuri Ubangijin Yesu Almasihu? Wannan yana nuna mana wai adalci daga wurin mutane ba za a samu adalci da kyau ba ne. Amma in dai an zo wurin Ubangiji Yesu Almasihu, adalcin da muna nema za a ba mu yadda ya kamata mu same shi. Domin a wurin mutane akwai cin hanci. An kawo na mace, an bar shi namiji din. Kila namijin ma yana tare da taro a wurin mutanen da sun kawo ta ma Ubangijin Yesu. 'Yanuwana, bai kamata mu yi haka ba, amma haka ne muna yi domin haka ne halinmu. Muna so mu lalace suna mutane, mu lalace suna mutane domin abin da muna so mu samu a wurin wa'yansu. Cin hanci kenan, zunubi kenan. Amma Ubangijin Almasihu shi bai yi haka ba. Lokacin da an kawo ta wurin shi, me ya yi? Ya fara rubutu a ƙasa. Watakila sunaye wa'yanda sun yi zunubi ne ya fara rubuta a ƙasa. Ya tambaye su, ya ce, "Wanda ba shi da zunubi a tsakaninku, shi ne mai farko din ya ɗauka dutse ya harbe ta da shi." Ya koma ya fara rubuta a ƙasa. Me ya faru? An faɗa mana wai daga manya zuwa ƙarami sun fara tafiya ɗaya da ɗaya. Ya tambaye ta, "Ina suke?" Ta ce, "Sun tafi." "Ba kowa ne ya harbe ki?" Ta ce ba kowa ne ya harbe ta. Mu tsaya a nan, mu duba. Duba zuciyarmu. Ba mu da laifi? Muna da laifi. Domin in an faɗa mana gaskiya, in mun ji gaskiyar magana, zai yi mana kamar muna so mu yi amai. Domin ba kowane yana so ya ji gaskiya. Amma ga ita, Ubangiji ya faɗa mata, ya tambaye ta, ta ce ba kowa. Domin Ubangiji ya ce, wa'yanda ba shi da zunubi, shi ne na farko din ya harbe. 'Yanuwana, yadda muna nan za mu ce mu ma ba mu da zunubi? Lallai dukkanmu masu zunubi ne. Domin ya kamata mu yi amfani da sakramenti na tuba, shi sakramenti na confession.
Mu je sakramenti na confession, mu tuba, mu roki Allah ya tuba mana da dukkan zunubanmu, domin ba kowa da zai iya ya tsaya a gaban Allah wai shi zai ce ba shi da zunubi, mai karya ne. Ya Ubangijin Yesu ya gafartar mata zunubainta. ‘Yan uwana a sunan Ubangiji, ya kamata mu ma mu yafe ma juna. Domin ne ya gafarta mata zunubinta, ya ba ta sabon rai. Mu ma in mun gafarta, in mun yafe wa juna, mu ma muna ba ma juna sabon rai. Wane irin sabon rai muna ba ma juna? Sabon rai wai na manta da zunuban da ka yi mini ko laifin da ka yi mini a kwanakin baya. Ina baka sabon rai. Sabon rai na me? Sabon rai na adalci. Sabon rai na me? Sabon rai na zaman lafiya. Sabon rai na me? Sabon rai a kaunace juna. Domin a lokacin wannan azumi ya kamata mu kaunace juna ne. Domin juna ne ya kamata, domin juna ne muna a kaunace, shi ne adalci, shi ne zaman lafiya, shi ne kaunacen juna. Saboda haka ‘yan uwa, muna yin addu'a, mu yi addu'a lokacin azumi, wai ga Uba domin mu ya hana kanmu abinci, muna hana kanmu abinci da abin sha da kuma kwadayin ido da kwadayin jiki ma, ba kwadayin ido kaɗai ba, amma da kwadayin jiki. Mu kaunace juna. Yesu ya yafe mata, ya kawar mata sabon rai. Haka mu ma ya kamata mu yi, mu ba ma juna sabon rai. ‘Yan uwana, ikon Allah shi ya fi duk abubuwan da muke da shi. Saboda haka mu bar zunubi a wannan lokacin azumi. Bari mu bi shi Ubangiji. Salama Ubangiji ya kasance tare